Suna ta ruɗin kansu, suna ta yaudarar kansu da tunanin gobe za su yi kaza, jibi ma za su yi kaza, su ne kaza, su ne kaza, har Allah ya zo ya kama su. Kuma Allah ya ce la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad mata'un qalil thumma ma'wahum jahannam wa bi'sal mihad. Sannan Allah ya ce wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khair li anfusihim. Kada waɗanda suka kafirta su ɗauka yadda muke ɗaga musu ƙafa, ana jan musu lokaci, ana ba su abin da suke so a duniya, cewa wai alheri ne. Inna ma numli lahum liyazdadu ithma. Allah ya ce muna jan musu ƙafa ne, muna jinkirta musu ne a rayuwa saboda su ƙara cin laifi da yawa, su ƙara aikata mummuna da yawa, saboda su ji daɗin shiga wuta. Walahum azabun muhin. To Allah ya sa mu dace. اذكروا نعمة الله عليكم إذ أنجاكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب ويذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. نعم.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa idh ta'adhana rabbukum, ku tuna yayin da Ubangijinku yayi sanarwa, yayi shela, ya ce a gaya wa kowa, wa mutane, la in shakartum, wallahi da za ku gode, la azidannakum, ni ko wallahi da zan ƙara muku, wala in kafartum, kuma wallahi da za ku butulce, inna azabi la shadid, ni ko azabata mai tsanani ce. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya yi shela, ya yi sanarwa, ya ce a gaya wa kowa, kowa yana da damar da zai aiki da abin da ke cikin wannan aya. La in shakartum, wallahi da za ku gode, la azidannakum, wallahi zan ƙara muku duk abin da na baku, komin ƙarancinsa kuka gode sai in ƙara muku, komin yawansa sai in ƙara muku, ko in ƙara muku da albarka a kai. Amma inda za ku yi butulci, to ni kuma azabata mai tsanani ce. Wannan aya tana nuna mana cewa kamar da Ibnul Qayyim yake faɗa, wato ashukru jallabul lin ni'ima. Babban abin da yafi jawo ni'ima shine ka gode wa Allah. Allah ya baka kaɗan, ka nuna mai yawa ne, dama ba kaɗan ba ne. Allah baya ba da kaɗan, kai ne baka tsaya ka auna ba. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Da a ce ka auna, ka ƙirga, ka yi lissafin ni'imomin da Allah ya maka, ba za ka iya kidaya su ba. To iya abin da Allah ya baka ka gode. Shi kuma Allah tunda yana da wanda duka ga ya ba wani shi ya bayar, to kai kuma yana iya ɗebo irin sa ya ƙara maka. Allah yana so duk abin da ya baka ka daina kallon wani, ka rinka kallon shi, shi da ya baka. Saboda ai da baka da shi, sai ka gode a wannan. Kar ka yi la'akari da ya baka kaza sai ba wani kuma sama da naka. Wannan adalcinsa ne da hikimarsa, shi ya san yadda yake ajiye al'amura. La in shakartum, da za ku gode, la azidannakum, ni kuma da zan ƙara muku. Wala in kafartum, amma inda za ku yi butulci, inna azabi la shadid, haƙiƙa azabata mai tsanani ce. Allah baya so a yi masa ni'ima, Allah baya so a yi masa butulci akan ni'ima. Allah yana so a gode masa. In takfuru fa inna Allaha ghaniyun ankum wala yarda li ibadihi al-kufr wa in tashkuru yardahu lakum. Allah baya so a masa butulci, Allah yana so a nuna masa godiya da yabo akan abin da yi. Kuma Allah ya yi komi, ba abin da Allah bai yi ba. Kuma babu wata ni'ima da ka ganta a nan duniya face Allah ne ya yi ta. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. To Allah baya so shi yayi ni'ima kuma in aka tashi godiya sai a gode wani daban. Kamar yadda Allah baya so ya saukar da jarabawa, in ka tashi kai kuka kuma ka kai wani daban. Jarabawa duk da ka ganta a duniya nan kowace iri ce, daga wurin Allah take, sai ka koma gare shi, sai ka nemi mafita. Wa idza massakum ad-durru fa ilayhi taj'arun.
Amma idan mutum zai samu wani abu na ni'ima sai ya gode wani ba Allah ba, wannan shine butulci. Ko Allah ya sa wa mutum wata jarabawa sai ya koma ga wani, wannan duk yana cikin butulci. To inna azabi la shadid, Allah ya ce ni ko azaba ta mai tsanani ce. Wa in ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum. A cikin waɗannan ayoyi bari mu ji kaɗan daga cikin fa'idojin da za mu koya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa idh qala Musa liqaumihi udhkuru ni'matallahi alaikum. Yana daga cikin iya wa'azi da iya da'awa, ka riƙa tuna wa mutane ni'imomin Allah, kana sa su su gode wa Allah, kar ka rinka gaya musu jarabawar Allah a kansu. Duk wanda ya iya wa'azi bisa ga tsarin salo na Alƙur'ani zai ce wa mutanensa ku tuna da ni'imar Allah ne, kar ya rinka gaya musu bala'in da suke ciki. Wannan yana sa mutane su riƙa rage dogaro ga Allah. A irin wannan zamani da yanzu muke ciki, don Allah mu ɗauki izina daga wannan ayar da irin tsarin salo da Allah ya koya mana a cikin wannan aya da kuma wannan surar da dama jagora ce akan da'awa bisa hasken tsari na da'awar annabawa. Mu riƙa gaya wa mutane abin da zai musu daɗi, yana ba su sanyin rai, suna ƙara godiya wa Allah. Kar mu rinka gaya musu ana wahala a wuri kaza, ana abu kaza, an yi zalunci, an sai zama mutane su fara mantawa da Ubangiji, sai su riƙa ɗaukawa akwai wani da zai iya cire su a cikin damuwarsu. Amma idan kullum kana haɗa su da Ubangiji kuma kana gaya musu ni'imominsa, yanzu akwai wata jarabawa da Allah ya mana da ta kai jarabawar da aka yi wa Banu Isra'ila, amma sai ce uzkuru ni'matallahi alaikum. Bayan kuma ba ya ce an muku bala'in da wa fi zalikum bala'un min rabbikum azim, da shi aka kare ayar. Akwai bala'i da babbar jarabawa da Allah ya muku, amma ba da shi aka ce ku tuna ba, ba a ce ku tuna bala'in ba, sai aka ce uzkuru ni'matallahi alaikum. Yana daga cikin hikima mai kyau da Allah ke ladabtar da mu a cikin Alkur'ani. Idan ka aje ‘ya'yanka za ka yi musu huɗu ba, in ka aje matanka za ka karantar da su, in ka aje duk waɗanda suke ƙarƙashinka, ba kwa da shi a gida, wani bai da lafiya, wata cuta ta zo ta faɗa a gida ta annoba, kuna ta neman wani abu ku samu damar yi ba, ku zauna ka riƙa yawan sa su su rinka tuna ni'imar Allah. Kar ka riƙa yawan sa su suna jin cewa ku ba kwa da komi, sai su riƙa cire tsammani akan Allah. Shi ko Allah ba abin da bai mana ba. Kar ka taɓa ɗaukawa sai Allah ya baka kuɗi shine ya cika maka. Muna ƙwallafa rayukanmu akan kuɗi, sai mu ɗauka wanda yake da kuɗi shi yake da ni'ima, wanda bai da kuɗi bai da ni'ima, ko me Allah ya bashi. Alhali ba yadda za ka ɗauki kuɗi kaɗai ka kwatanta shi da sauran ni'imomin da rayuwa ba ta yiwuwa sai da su. Yanzu duk duniya nan Allah ya kwashe kuɗi gaba ɗaya, za mu mutu? Lokacin da Annabi Musa ya Annabi Adamu ya shigo duniya, akwai kuɗi? Sun yi ta shekarunsu, an yi ta zamanin da, akwai kuɗi ne? Babu, amma an rayu. Amma ni'imomin Allah waɗanda aka haife mu da su, akwai guda ɗaya da za mu iya rayuwa in babu su? Da shi ranka da Allah ya baka, da waɗannan kwanakin da Allah ya ce wa zakirhum bi ayyamillah, ka riƙa tuna musu ni'imomin Allah. Abincin da ka riƙa ci, a ra'aita ma za an faka mundu khalaqa samawati wal ard, abin da Allah ya riƙa ciyar da mutanen duniya tun da ya halicci sama da ƙasa. Matarka yau kuna jin yunwa kun zauna, a madadin ka riƙa yawan tunawa da damuwar da zai sa ka ƙara mata, ce da ita yanzu shekaran ki 20, shekaran ki 30, shekaran ki 40, shekaran ki 50, da ba kya cin abinci da ba za ki kai waɗannan shekarun ba. Mu gode wa Allah akan abin da Allah ya riƙa ba mu na da, wanda ba zama muka yi muna addu'a ko muka yi ta korafi kafin Allah ya ba mu ba, kyauta muka riƙa ci har muka kai yau. Don haka ba zai sa mu mutu a yau ba, Allah bai manta da mu ba. Lokacin da kuka rasa kai da iyalanka, ka riƙa haɗa su da Ubangiji, ka riƙa tuna musu da ni'imomin Allah da Allah ya baku wanda ba nema kuka yi ba. Muna godiya ga Allah, yanzu har muna zaune ma muna nitse. Waɗansu yanzu suna kan hanya suna gudu ne ana bin su, waɗansu ga abincin ga kayan ba za su iya amfani da shi ba.
Waɗansu ga dukiyar amma ba za su iya taɓa ta ba. Don haka gara baka da shi akan kana da shi kuma ka kasa amfani da shi. Wani kuma ga dukiyar duka ya tara, amma yanzu haka yana kallon dukiyar, yana cikin motarsa, amma za a kai shi asibiti ne kuma zai mutu a can. Wani kuma yana cikin gida, yana cikin mulki, yana cikin jin daɗi, amma ga mala'ika ya zo kusa za a zare ransa, yana kallon dukiyar duk abin banza ce. Mu kuma har yanzu muna da rai, mu gode wa Allah, rai din ya fi tsada akan komi. Irin wannan shine ake so mutum ya rinka ɗora almajiransa da iyalansa da 'ya'yansa a kai. Uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna da ni'imar Allah akan ku. Jama'a, mun fahimci wannan? Wannan zai sa mutane su rage yawan aljaza, shine yawan korafi da yawan kuka da yawan kuma shi dan adam in yana jin damuwa a ransa, damuwar ta fi yawa. Amma in mutum yana jin ni'ima a cikin zuciyarsa, ko da akwai damuwa, damuwar tana da sauƙi. Kar a haɗa yunwa da ɓacin rai. Ku riƙa ganewa da kyau, ana jin yunwa, ana jin ƙishirwa, ba tufafi, ba kuɗi, ba wacece, da gaske babu, amma ya zama a waje ne babu, amma cikin zuciya kuma ni'imar Allah ta wadatar da kai, sai ka rinka jin ƙoshin abin da Allah ya baka na ni'ima ta imani ya fi maka akan duk wannan abin duniyan. Yanzu inda za a ce a ƙwace kuɗin wane a baka, kai kuma a baka kafircinsa, za ka yarda? Don haka waye wani a duniya? Ai kai kafin shi. Wa idh qala Musa liqaumihi udhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna da ni'imar Allah akan ku. Id anjakum min ali fir'aun, yayin da ya tserar da ku daga fir'auna. Idan har Allah ya iya tserar da mutane daga fir'auna, to min babu aula Allah ya tserar da ku daga kowane ne yake muku zalunci akan ku. Don duk zaluncin mutum ba zai kai zaluncin da fir'auna ya yi ba, kuma duk yadda mutum zai daɗe akan karagar mulki ba zai kai daɗe wanda fir'auna ya yi ba. Kuma duk ƙarfin mulkin mutum na faɗa a ji ba zai iya kaiwa wa fir'auna zil autadi ba. Amma Allah ce id an jakum min ali fir'aun. Ko mecece wahala a ƙarƙashin kowane ne, ka ƙirga masa kwanaki kaɗai, akwai lokacin da zai zama sai dai a ce wa fi zalikum bala'un min rabbikum azim. Da an sha wuya, amma yanzu an fita a ciki. Kuma Allah yana yawan maimaita magana akan fir'auna, fir'auna, saboda galibin abin da ke damun mutane a duniya inda suka taru da yawa shine matsala ta siyasa, matsala ta zalunci, matsala ta mulkin danniya, matsala ta, to sai Allah yana yawan maimaita fir'auna, saboda duk mulkin danniya da wani zai yi ba zai kai irin na fir'auna ba. Duk wahalar da za a sha a zamaninsa ba zai kai wahalar da banu Isra'ila suka sha ba. Amma ya zama labari, id an jakum min ali fir'aun. Haka sai ka rinka tunawa kai ma cewa da yardar Allah ni sauƙi yana zuwa. Ala inna nasrallahi qarib, yana kusa. Amma kusan kai kana ganin shi da nisa, innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba, yana nan a kusa. Dan adam lokacin da yake cikin wahala zai rinka ganin kamar wahalar tana da tsayi, sauƙi kuma yana da nisa. Amma ka yi la'akari da duk wata wahala tana wucewa, sai ga dan adam ya yi saurin manta ta, ashe kusa take dama, ashe saukin kusa yake. Yasumunakum su al'azab, suna gallaza muku mummunar azaba. Wa yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum. Wannan aya tana nuna mana ashe an daɗe ɗan adam yana cutar ɗan adam. Ashe ɗan adam ya daɗe ana gallaza masa muguntar ɗan adam. Alu fir'aun, ‘yan uwanku mutane ne, yasumunakum, su suke gallaza muku. Duk in kaga bala'i ya sauka akan mutane, Allah maɗaukakin sarki shi da kansa baya sharri wa mutane, sai dai mutane su yi sharri wa kansu. Inna Allah la yazlimu nasa shay'an walakinna nasa anfusahum yazlimun. Allah baya zalunci, amma shi ɗan adam idan Allah ya bashi dama sai ya yi zalunci akan ɗan uwansa. Banu Isra'ila ba kowa ba ne ba, ba kuma wani abu suka yi wa waɗannan ba. Haka kawai tunda sun zama minority ne, an samu mulki a kansu, sai ce bari ya danne su. Shine aka yi musu irin wannan mulkin mallaka, irin na mulkin mulaka'u, da har Allah da kansa a nan yake yaba tsananinsa.
Don haka kowane yanayi da ɗan adam ya shiga na bala'i, zaka samu ɗan adam ne ya jawo wa kansa, ko shi ya yi ko wani irinsa ne ya yi. Zahar alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas. Aikin mutane shi yake jawo bala'i a duniya. Shi yasa Allah ya ce yasumunakum su al'azab. Fa'ida ta gaba da za mu fahimta a nan shine Allah yana iya ya bar ku ku sha wahala, yana ganin wani yana muku. In Allah ya ga dama zai iya hanawa, amma saboda hikima ta Allah wanda kai ba dole ka gano hikimar ba, sai Allah ya bari a ci gaba da yi. Duk waɗanda suke zalunci, za mu zo mu je a ƙarshen wannan ayar, tunda Allah zai magana akan, zai dunkule magana akan azzalumai da zalunci. Da nan ya buɗe zai dunkule da wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun. Duk inda kaga azzalumai suna zaluncin su, Allah ba wai baya gani ba ne, ko Allah baya ji, ko Allah baya jin kuna addu'a, ko Allah baya jin kukan ku, yana ji yana gani, amma Allah zai bar ku ne ku ɗanɗana zuwa wani lokaci saboda hikimarsa. Waɗannan Banu Isra'ilan fa suna addu'a, kuma Annabi Musa yana cikinsu. Bayan ya yi musu wa'azi, ya musu wa'azi, suka ce kai, uzina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana. Mun daɗe fa muna wahala. Ya kai annabin Allah, kafin ka zo an cutar da mu, bayan ka zo ma an ci gaba da cutar da mu. Har Annabi Musa ya zo, min ba'di ma ji'tana, ya zo ma yanzu ana ta addu'a da Annabi Musa da mutanen, amma Allah ya bari ana ci gaba da musu saboda hikimarsa, sai lokacin da Allah ya sa. Likulli ajalin kitab, kowane abu a littafi yana rubuce. Don haka idan lokacin bai zo ba, za ka sa Allah ya ɗaga lokacinsa saboda lokacinka ba. Ana fahimta da kyau? To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce suna ɗanɗana muku azaba, suna gallaza muku mummunar azaba, amma Allah Maɗaukakin sarki yana gani. To haka ne Allah yake yi, inna ma yu'akhiruhum li yau. Allah yana jinkirta musu ne zuwa wata rana, ranar da ido zai rena fata, yawmin tashkhasu fihi al-absar. Kada saboda an daɗe ana wahala akan wani abu kuna ta addu'a sai ku ɗauka Allah ya daina jin roƙo sai ku daina. Kar ku ɗauka saboda Allah ya fi son waɗancan ne shi yasa Allah ya ba su dama. Ba haka ba ne. Allah yana jarrabar bayinsa zuwa lokacin da ya ga dama, sai an gama jarabawa. Duk wanda ya shiga fefa, ya shiga jarabawa, ko da ya gama bai isa ya fita ba sai lokacin da aka sa. Ba za ka fita daga exam hall ba sai an kai minti kaza. Ai ka riga ka gama, kai ka gama, amma Allah yana jira sai wasu ma, kamar da examiner ka zai jira sai wasu sun gama kafin a karɓa. Duk wanda bai kai wannan lokacin ba, ko ya ɗaga ya ce zai fita, ba za a yarda ya fita ba. Haka ne? Duk cikin yadda exam hall ba daɗin zama ba, kana ta kallon waɗansu, kai ba kai ne mai laifi ba, kai ka gama, amma sai ka jira wasu saboda Allah ya ce a jira suwa ne. Don haka kuma me yasa mu ba za mu jira ba? Abubuwan da suke faruwa yanzu a ƙasar nan na tsanani, musamman a jihar Zamfara, abin da ake musu a cikin wannan watan na Ramadan na gallazawa da danne haƙƙi da nuna tsananin muguntar ɗan adam, abin da ba za ka yi tunanin dabba za ta yi wa 'yar uwarta ba, shine abin da ake wa ɗan adam. Mutane sun fito sallah ta tahajjud, a je a kama su a wurin, a buɗe wuta, a kama wanda za a kama, a ce su kawo kuɗi, a wulaƙanta su, a wulaƙanta matansu, a karɓi kuɗinsu, a mai da su kamar bayi, a riƙa ciniki da su kamar awaki, ana cinikin 'ya'yansu da matansu da su kansu. Kar ka ɗauka duk wannan abun Allah baya gani ne, kar ka ɗauka Allah ya manta ne, kar ka ɗauka Allah baya jin roƙonsu, kar ka ɗauka ku kun fi mutanen Zamfara ne shi yasa ku Allah ya bar ku su ya musu. A'a, Allah yana da hikima akan duk abin da yake yi. Banu Isra'ila suna da wannan darajar. Allah ce wa nuridu an namunna, Allah yana so ya musu ni'ima, amma ya ce su jira tukunna sai an yi wannan. Wa nuridu, Allah ce ina so in cika musu ni'ima, amma ba zan ci, duk da cewa Annabi Musa yana cikin su. A zamanin da Annabi Musa yake da rai, yake a lokacin duk duniya ba inda ya fi albarka kamar inda yake zaune, amma kaga abin da ake musu, yasumunakum su al'azab. Don haka, don wai Allah yana an sa ana ta muku jaraba, baya nufin Allah ya manta da ku ko baya son ku. Ku yi haƙuri mutanen da kuke cikin jarabawa, akwai Lokacin da wannan jarabawar za ta ƙare ya zama labari. Wa yudhabbihuna abna'akum, suna yanka ƴaƴanku, wa yastahyuna nisa'akum, suna kuma rayar da matanku. Sai Allah ya ce wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim. A cikin wannan akwai jarabawa. Abin da yake nufi shine duk abin da aka yi nan ku koma ga Allah, tun daga Ubangiji yake. Duk abin da yake faruwa ku yi haƙuri ku koma ga Allah. Shine Allah ya ce wa iz ta'adhana rabbukum, ka tuna yayin da Ubangijinku yayi sanarwa. Kamar Allah madaukakin sarki yana baje kolin wanda duk yake neman lakanin samun ni'imar Allah. To asalin mabuɗin samun ni'imar Allah shine ka gode akan kaɗan, sai Allah ya ƙara maka. La in shakartum la azidannakum. Kuma idan kuka ƙi, wala in kafartum, in kuma kuka ƙi ku gode, to idan baka yi godiyar ni'ima ba, to fa za ka yi godiyar azaba. Inna azabi la shadid. Dama ko dai ni'ima ne ko kishiyarta. Shi yasa Allah ya ba mu misali akan ni'ima da ya yi wa mutanen Saba. Ya ba su duniya, ya ba su jannatani an yaminin wa shimal, ya ce da su kulu min rizqi rabbikum, amma washkuru lahu, ku gode wa Allah. Sai suka ƙi, fa'aradu, suka kauce, suka yi biris da maganar gode wa Allah, suka rabu da Allah. Fa arsalna alaihim sailal arim, Allah ya ce sai muka sake musu madatsin ruwa na gonakin su nan, sai ya shigo garin, ya ci gonakin, ya ci garin. Wa baddalnahum bi jannatayhim jannatayn dhawatay ukulin khamtin wa athlin wa shay'in min sidrin qalil, dhalika jazainahum bima kafaru wa hal nujazi illa al-kafur. Allah ya ce kaji irin sakamakon da muke wanda baya godewa. Duk wanda bai gode wa Allah da ni'imarsa ba, to kuma fa zai ga ranar butulcinsa, zai ga uquba daga Allah. Shine inna azabi la shadid wa hal nujazi illa al-kafur. Haka Allah yake yi wa duk wanda ya kafirce wa ni'imar Allah. Duk wanda bai gode wa Allah ba, to lallai zai yaba kuma akan azabar Allah. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Yana da kyau mu fahimci cewa ashukur a nan da Allah yake nufi ba shine ka ce alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya ba mu, alhamdulillah, ba wannan shine ba. Ashukur shine ka yi aikin da zai nuna ka gode wa Allah. Ka yi aikin da zai nuna ka gode wa Allah. Wani mai hikima ya ce idan mahaifinka ya mutu tun kana ƙarami, sai wani ya ɗauke ka, sai maka goma ta arziki daidai da irin na 'ya'yansa, har kai ma ka girma, ya sama maka sana'a, ya baka jari. Kuna nan sai ya yi bye bye da kai. Kana cikin wannan, shi kuma sai ya samu karaya, kai kuma sai ka tashi, sai zama shi kuma bai da komi. Lokacin da yake da rai, a lokacin da yake da dukiya, a za ka yi ta thank you sir ko? Yanzu kuma da ya zo bai da dukiya, shi ma thank you sir ɗin ne. Yanzu da shi kuma bai da komi, da shi da 'ya'yansa sun zo ba su da komi, sai kai ne mai shi. In ka zo wucewa ya ka sake ce na gode fa. Ba shi ne godiya ba? To wannan shi ne abin da mutane suka ɗauka haka ake yi wa Allah. Na gode ya Allah, na gode, sai ya kama hanya sai ya wuce abinsa. Yanzu a wurinka, in dai kai mai hankali ne, wannan yaron ya gode? Ta ya zai nuna godiya? Shine a aiki. Ko kuma mutumin ya faɗi ya mutu, su kuma 'ya'yansa zama ba su da komi, sai ya riƙa zuwa ya ce na gode muku da ku da babanku, sai ya wuce abinsa. Ya gode? Wannan ya san izgili ne. To haka ne duk mutumin da Allah ya ce ya yi abu kaza bai yi ba, kuma Allah ya bashi dukiya, sai na mun gode ma Allah, mun gode ma Allah. Wannan ai izgili yake, ba godiya ba ne. Asalin godiya shine ta hanyar aiki. I'malu ala Dawuda shukra. Allah ce ku yi godiyar da za ta nuna kun, ai ku yi aikin da zai nuna kun gode.
Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana yawan sallah a cikin dare. Nana Aisha ta ce masa, ya Rasulullah, ya kake wahal da kanka, kana hana kanka bacci bayan Allah ya yafe maka komi, duk abin da kai a baya da wanda zaka yi a gaba? Sai ce, afala akunu abdan shakura, ni ba zan zama mai godiya ga Allah ba? Ya godiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam take? Shine tsaya ta sallah a cikin dare extra akan na farilla ma. Inda wannan ayar da aka ce la in shakartum shine ka ce na gode, da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai a ji shi ya daga kai ya ce Allah na gode, Allah na gode. A'a, tunda Allah ya naɗa shi annabi ya gane wannan falalar, to sai ya ce lokacin bacci ya ƙare. Sai ya tashi ya ta sallah har kafafunsa su riƙa faso saboda tsananin godiya ga Allah. Afala akunu abdan shakura. Annabi Nuhu alaihi salam, Allah ya bashi tsawon rai wanda ya ta wa'azi. Wannan tsawon ran da annabtan da aka bashi, Allah ce innahu kana abdan shakura, bawa ne mai yawan godiya. Ya godiyar take? An anzir qaumaka, je kai tawazi. Haka je tawazi. Inda godiyar ita ce kawai koma ita cewa Allah na gode, na gode. Ashe kun gane ma'anar la in shakartum la azidannakum. Haka in za mu gode wa Allah ba wai da baki ba ne kadai. Fa'ida ta gaba ita ce, ya ake gode wa Allah? Ana gode wa Allah ne da abubuwa guda uku. Gode wa Allah ta hanyar i'tiraful qalb, a cikin zuciyarka ka rinka ji cewa wannan abun daga Allah ne. Kar ka taba wata ni'ima ta same ka ka rinka tuna wani, ka rinka tuna wa Allah kawai zalla. Ka rinka ji a ranka cewa Allah ya maka, kuma ka gode wa Allah, kuma baka buƙatar na kowa, na Allah ya ishe ka. Shine ma'anar hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya isan mana. An fahimta da kyau? Abu na shine hasbunallahu sayu'tina Allahu min fadlihi wa rasuluhu. Shine ma'anar inna ila Allahi raghibun, mu a wurin Allah kawai muke kwaɗayi. Hanya ta biyu ita ce shukur ga Allah na baki. Shine ma'anar wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith, ka faɗa da baki, ka faɗa cikin mutane a riƙa jin kai wane su koyaushe Allah kawai, Allah Allah a bakin wane, Allah ne ya ba mu, Allah ne ya mana. Ka faɗa wa wasu kuma ka faɗa wa Ubangiji, kuma ka roƙi Allah ya ƙara baka dama ka ci gaba da yi. Rabbi auzi'ni an ashkur, Allah ka bani ilhaman da zai sa in ci gaba da yin godiya. Saboda haka ka yi godiyan kuma ka ce wa Allah ya ƙara maka ka gode. Sannan abu na uku kuma shine ka yi aiki. Ma'anar aiki kuwa shine duk abin da Allah ya baka ka gode wa Allah ta irin yadda ake gode masa a wannan abu. Idan Allah ya baka lafiya, ka yi amfani da lafiyarka wajen bautar Allah. Idan Allah ya baka ilimi, ka yi amfani da iliminka wajen karantar da addinin Allah. Idan Allah ya baka dukiya, ka yi amfani da dukiyarka wajen ciyar da addinin Allah. Wannan shine ma'anar ka gode wa Allah. Amma idan Allah ya baka dukiya, kai kuma ka tashi kai ta sallan dare, wannan baka gode ma Allah ba. Sallan dare wato na wanda shi kuma bai da kuɗi ne sai sallan dare ya tsaya. Amma kai ka yi sallan dare wa ziyada, sannan kuma wa atal mala ala hubbi, ka ba da kuɗin da aka baka. Mai ilimi ya zauna kawai yana ta sallah shi a ɗaki bai karantar da kowa ba, wannan bai gode wa Allah ba. Godiya ga Allah shine ka gode wa Allah da irin wannan ni'imar. Kowa a cikin mu akwai ni'imar da Allah ya masa. Duk wanda ya tsaya ya ɓoye ni'imarsa da Allah ya masa, bai je ya fito da ita ba ta hanyar da Allah zai gane ya yi ma Allah hidima da wannan ni'imar, to wannan bai gode wa Allah ba. Shine ma'anar wala in kafartum inna azabi la shadid. Allah ka sa mu zama masu godiya gare ka. Allah ka ƙara mana ni'imar ka. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya fe mana. Sai Allah ya kai mu gobe kuma wajen rufe wannan tafsiri da yardar Allah da la'asar insha Allahu ƙarfe 4 za mu fara yin taron rufe wannan karatu. Muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya albarkaci abin da muka karanta, ya mana amfani, ya albarkace shi, ya amfani wa waɗanda suka saurare mu, ya kuma albarkace shi ta hanyar tace duk kuskure a ciki. Allah ya sa mu gane mu gyara, abin da kuma ya zama na daidai Allah ya sa mu yi aiki da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Isu.